أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 18 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, kuma biyu ko uku ne? 2 ga watan uku, shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai komai ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi na Mukhtasar Akhdari na Abu Abdurrahman ko na Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya masa rahama. Littafin da ya ɗauko bayani tun daga akan matakin imani har ya shigo maganar tsarki da sallah da sauransu. Karatunmu da ya gabata muna magana ne dangane da abin da ya shafi alwala, in ba a manta ba. Haka ne ko? Da ma wanka. Ina jin mun kai karken fasali ne. Za mu tashi sabon fasali na yajibu al-ghusl min thalathati ashiya. Nan ne? To, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce faslun, wannan fasali kenan sabo, yajibu al-ghusl min thalathati ashiya. Malam ya ce wanka yana wajaba daga abubuwa guda uku: aljanabatu wal haidu wan nifasu. Wato janaba da kuma haila da kuma nifasi. Abinda malam yake ƙoƙari bayani a wannan fasali din shine abubuwan da idan suka samu mutum ya zame masa tilas ya yi wanka. A baya can, idan za a tuna, da muka yi magana akan hadasi, mun ce hadasi nau'i biyu ne: akwai alhadath al-akbar, akwai alhadath al-asghar. Akwai babban hadasi kuma akwai ƙaramin hadasi. Hadasi wanda yake babba shine abin da in ya faru da kai ba za ka taɓa samun tsarki ba sai ka yi wanka. Hadasi wanda yake ƙarami shi kuma gusar da najasar da yin alwala yana tsarkake mutum. Ina fata mun gani. Wannan kamar abin da malam yake bayani, yana ƙoƙari bayani ne akan alhadath al-akbar, wato babban hadasi ko mafi girma, wanda in dai ka tsinci kanka cikin wannan yanayi, to ba abin da zai sa ka zama mai tsarki ko ya halasta maka da yawa daga cikin ibadu, musamman ma na sallah, sai fa ka yi wanka. Saboda haka, wa bi ibaratin ukhra ana cewa mujibatul ghusl, wato abubuwan da ke wajabta wa mutum ya wanka. A taƙaice wannan fasali shine zai magana a kai, sai ya ce yajibul ghusl min thalathati ashiya, wato wanka yana wajaba ne daga abubuwa guda uku. Na ɗaya sai ya ce aljanabatu, shine janaba. Me janaba? An ce an istikakin kalmar janaba, an tsago ma'anan kalmar janaba ne daga tajannub, wanda ke ɗaukar ma'anar bu'udu, nesa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: fa basurat bihi an junubin, bi ma'ana fara'athu an bu'din. Shi ne dai kuma Allah ta'ala yake mana gana dangane da Wato wanda ya ce ya yi umarni da a cika masa haƙƙinsu, sai ya ce wal jarul junubi. Jarul junub, makwabci na nesa, shine wanda wato dangantaka na jini bai hada ku ba, ko dangantaka na addini bai hada ku ba, sai dai gashi a gefen. Wala kulli halin dai, idan an ce janaba ana nufin bu'ud, wato abin da ke nesa. An kira wannan lalurar ko wannan abin da sunar janaba ne saboda yana nesanta mai yinsa da wasu ibadu. Na daga cikin ibadar kaga sallah. Idan mutum ya tsinci kanshi a cikin yanayin janaba, kaga ba zai sallah ba. Da daidai akan haka kuma faɗin Allah ta'ala, wa in kuntum junuban, ya ce fatahharu. Idan kun kasance kuna masu janaba, ya ce to fatahharu, ku yi tsarki. Tsarki a nan bi ma'ana ku yi wanka. Ina fata mun gani. Saboda haka da zaran aka ce janaba, wato ana nufin wani yanayi da mutum zai tsinci kanshi wanda ba zai samu daman yi sallah ba ko wasu ibada sai ya yi wanka. Wannan abin, kamar yadda bayaninsa zai zo a gaba, ɗaya daga cikin abubuwan da ke sabbaba wanka. Sai malam ya ce kuma wal haidu. Shi kuma haida shine jini wanda ke fitowa ta gabar mace ba tare da wani dalili na haihuwa ko wani rashin lafiya ba. Wannan shi ake cewa haid, wato shine damun tabi'i, jini na ɗabi'a wanda yake fitowa mace loto-loto, lokaci bayan lokaci, ba tare da wani dalili na rashin lafiya ko dalili na haihuwa ba. Wannan jinin shi ake cewa haila. An kawar da dalili na rashin lafiya don a gaya maka ba jinin istihala ake nufi ba. Aka kawar da dalili na haihuwa don a nuna maka ba jinin nifashi ake nufi ba. Da wannan ya sa malamai suke cewa asali fi ma ra'atul mar'a, cikin duk abin da mace za ta gani ya fito mata ta gabanta, ba ciwo take ba, ba haihuwa ta yi ba, to sunan wannan jinin haila, sunan wannan jinin jinin haila, ba tare da ƙayyade na wasu shekaru a ce sai an kai ba, ba tare da ƙayyade na wasu period, na wasu shekaru da za a ce in an wuce jini ya zo ba shi ba ne. Sannan ba tare da ƙayyade wani zamani da za a ce na awa 1 ko kwana 1 ko kwana 10. Ina fata mun gane. Tataccen zancen da bayani da malamai suka yi dangane da abin da ya shafi jinin haila, sun ce babu wani nassi da ya zo ƙarara da ya ambaci wasu shekaru wanda sai mace ta kai shi za ta fara al'ada, kamar yadda babu wani nassi da ya inganta wanda ke bayyana akwai wasu shekaru wanda in mace ta wuce ba za ta yi al'ada ba, kamar yadda babu wasu kwanaki da nassi ƙarara ya tabbatar da cewa in mace ta wuce shi, wato in mace ta wuce shi tana jini, wannan jini ya tashi daga jinin al'ada. Ina fata mun gane. Shi yasa muka ce a wajen ta'arifinsa, duk lokacin da mace ne jini na ɗabi'a da yake fitirowa mace ba tare da wani dalili na rashin lafiya ko haihuwa ba, ba tare da ƙayyade wasu shekaru da za a ce sai an kai ba, ba tare da ƙayyade wani zamani da za a ce in ya wuce ba za a yi ba. Ina fata mun gane. Sai dai shi jinin al'ada yana wato da alaƙa da yanayin abincin da ake ci, da kuma irin yanayin da ake rayuwa, da kuma yanayin ɗabi'ar da mutane suke. Wannan yasa kake kallon a nan, ko da a nan, ko da a anguwanku ɗaya, Amma irin abincin da ake ci a gidan alhaji da irin abincin da ake ci gidan malam kila yana bambanta, ko ba gwani? Wannan yasa sai ka ga 'ya'yan malam in suka tashi tasowa sai ga su ga shekaru, amma ka ga su 'yan kwabul-kwabul, ko ba ka bane? 'Yan gidan alhaji sai ka ga su 'yan ƙanana, amma sai ka ga su saboda beta. To wannan betan da suke ci yana da alaƙa wani lokaci da yanayin jini da ina fata mun gani. Saboda haka shi yasa wato aje shekara a ce sai an kai shekara kaza za a fara al'ada, ko in an wuce shekara kaza ba za a yi ba, babu wani dalili da ya zo akan haka daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa asali malamai suka yi saɓani dangane da wannan matsala. Ina fata mun gani. Yau da gobe kuma yana ta da fito da karatu. Zamanin Imamu Shafi, Allah ya masa rahama, ku duba wannan littafin na Dr. Suleiman Al-Ashkar mai suna Alhamlu wal Haid wal Nifas. Alhamlu wal Haid wal Nifas. Ya kawo maganar Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, dangane da labari da ya samu ko wani mutum da ya bashi labarin ya gamu da wata yarinya ɗan shekara 18 wacce tana da jika. Shekara ta 18 kuma tana da jika. Da ya bincike sai ya gano ita ɗin ta haihu tana ‘yan shekara 9, ‘yar ma da ta haifa ita ma tana ‘yan shekara 9 ta haihu. Kun gani? Kaga da abin da muka taso muka sani ko ana malaman mana gaya mana shine ba a balaga sai an kai shekara 18. Haka ne? To akan wannan ne ma shi yasa ko dokar ƙasa aka gina hukunci ai ko sai mutum ya kai shekara 18. To amma dukkanin mu nan muna da ilimi na yaƙini cewa da mazan da matan ba a kaiwa wannan shekaran ake balaga. Ba ba ka bane? Saboda haka idan mace ta ga jini tana yan shekara 9 ko ƙasa da shekara 9 ko sama da shekara 9, abin da ake so a gane ta ina jinin ya fito, ta gabanta. Ciwo take, lafiyar ta lau, an ji mata ciwo da fyaɗe aka yi mata, a'a, ina ba nan gani kawai jinin haila. Ina fata mun gane wannan. Kuma wannan jinin zai iya zuwa ta tsuguna ta tashi kamar fitsari ya ɗauke. Za ta iya kwana 1, za ta iya kwana 2, za ta iya kwana 10, za ta iya kwana 20, kamar yadda Allama Al-Usaimin ya faɗa a cikin littafinsa a Risala fi Jima'i Tabi'iyyati da Nisa. Yace sai baƙin jinin ya doge, ya ta tafiya, ya ta zuwa har kwana 25 da 6, ta yadda abin da ya saura a wata bai wuce kwana 2 ko 3 ba. To a wannan lokaci to mas'ar jinin nan ba jinin haila ba ne, jini ne na rashin lafiya. Ina fata mun fahimta. Allah ya mana gudun. Matsalar nan yana da mahimmanci kuma yana da rikici, wanda ya sa Imamu Shaukani yake cewa wato malamai sun ta kai komo dangane da matsalar haila, sun faɗi zantuttuka mabambanta wanda yake masu nauyi, masu rikitarwa, wanda haziƙin namiji ma yana da wahala ya riƙe su, ballantana mai rauni mace. Shi yasa a ba mata karantarwa cewa in sun ga jini suna haila, in yan ɗauke kawai sun yi tsarki. Kawai su gane bambancin da ke tsakanin jinin haila da jinin da ba na haila ba abu huɗu ne kawai. Jinin haila wato tunkuɗa yake lokacin da yake fita, jinin da ba shi ba wato kamar fitan mani misali. To a lokacin shi kuma jinin da ba na haila ba zuba kawai yake. Jinin haila yana da ƙarni, jinin da ba na haila ba ba ƙarni yake da shi ba, sai dai yana da wari ko kuma wani abin da daban. Jinin haila yana da ɗumi, shi ko jinin da ba na haila ba bai da ɗumi. Ina fata mun gani. Sannan jinin haila baƙi-baƙi ne, idan an ce baƙi wato irin baƙin ka yanka kaza rana ya daki jinin. Ina fata irin wannan baƙin. Jinin da ba na haila ba za ka gani kila ja ne jasar ko maka.
In mace ta bambance wannan kawai ta huta. Ina fata mun gano wannan. To ba matsalar haila muke ba, mun dai kawo cikin abubuwan da yake wajabta wanka ne. Ina fata mun gane. Saboda haka haila yana daga cikin abubuwan da yake wajabta wanka. Allah ta'ala yana faɗa: wa yas'alunaka anil mahidi, sai ce qul huwa adan fa'tajilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wannan aya dalili ne akan wajibcin wanka idan an samu, wato idan mace tana al'ada. Ina fata mun fahimci wannan. Abu na uku da yake wajabta wanka, sai mala ya ce annifas, wanda ibara ne akan jinin da wato yake zuwa wa mace a sanadiyar haihuwa, sawa'un ya zo kafin haihuwan ne da kaɗan ko a'a bayan haihuwa. Wato jinin da ke zuwa mace a lokacin naƙuda, to jinin da ya zo wa mace tare da naƙuda jinin nifasi. Jinin da ya zo wa mace bayan haihuwa, ko da da kwanaki ne, matuƙar bai wuce kwanuka 40 ba, shi ma jinin nifasi ne. Wacce ta haihu ƙandas, haihuwar mage kamar yadda ake faɗa, ina ba mun gani, ko da ta haihu babu jini, ai zai yi ko yana yiwa zan ba jini, sai dai wannan abin da suke ce mazaki ko makamantan shi, ruwa ne haka, zai ta haihuwa haka. Ta haihu har aka kwana 40 babu jini, sai wani jini bayan kwana 40 ya zo, to wannan jinin na haila ne ya zo, ba jinin nifasi ba. Ina fata mun fahimta. To ala kulli halin, shi ma ana ilhakinsa, ana kiyasansa da jinin haila ne. Duk lokacin da mace ta tsinci kanta a wannan, shi ma yana wajabta mata wanka idan ta samu tsarki. Ina fata mun fahimci dukkan waɗannan ta'arifi ne.